Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Laraba, wanda a cikinsa za ku ji cewa Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya maraba da sanarwar da shugaba Trump ya yi ta tsawaita dakatar da buɗe wuta da Iran har sai an kammala tattaunawa. Wani sabon rahoto ya nuna cewa sojojin haya na Colombia da ke samun goyon bayan haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun taimaka dakarun ƙungiyar RSF ta Sudan sake kama birnin El Fashir a shekarar da ta wuce. A Najeriya, manoman alkama a jihar Jigawa na nuna damuwa kan yadda suke cewa damuna ta kayar da su a bana.
Tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin cikin jiha zuwa ƙaramar hukuma ba su shiga cikin al'amuran manoma a wannan shekara.
Bana noma dai an dai yi, amma dai magana ta gaskiya za mu iya cewa mun noma asara. Irin wanda suka yi noma da bashi, wasu ma sun fice sun bar garin iyayensu.
To a yau ne kuma mai yiwuwa Manchester City ta doko Arsenal daga saman teburin Premier a karawar da za ta yi da Balle, har ma kila ta sake wato tankwabarwa da Gunners ɗin damar ɗaga wani kofin.
Matukar ita Manchester City din ta samu damar ɗarewa mataki na ɗaya a teburin gasar Premier, to za a iya cewa mafarkin Arsenal na lashe wannan gasa a wannan kaka ya zo ƙarshe.
To za a je waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da sanarwar da shugaba Trump ya ta tsawaita dakatar da buɗe wuta da Iran har sai an kammala tattaunawa. Mai magana da yawun Antonio Guterres ya bayyana hakan a matsayin mataki mai alfanu da zai bayar da damar diflomasiyya. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran har sai Iran ɗin ta gabatar da abin da ya kira matsayi na bai ɗaya akan tattaunawar.
Throughout this conflict, Donald Trump has used social
Wakiliyar BBC ta ce duk tsawon lokacin wannan rikici Trump na amfani da shafin sada zumunta da sanarwa a talabijin ya yi gargaɗi tsatsaura a kan Iran. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif, wanda ke shirya da karɓar bakuncin tattaunawar, ya ce yana fatan ɓangarorin biyu za su ci gaba da mutunta dakatar da buɗe wutar. Rahotanni na cewa dakarun Iran sun kai hari kan wani jirgin ruwa ɗauke da sundukai ko kwantenoni a mashigar Hormuz hari. Hukumar kula da harkokin ruwa ta Birtaniya ta ce ta samu rahoto daga wani jirgin ruwa da sojojin juyin juhali na Iran suka kai wa hari. Ta ce harin ya lalata ɓangaren tukin jirgin da na dakon kaya sosai, amma dai dukkanin ma'aikatansa kalau suke. Ba dai san jirgin ko na wane ne ba ko kuma na wace ƙasa ne. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya ce wani harin cikin dare na jirgin sama mara matuki na Isra'ila ya kashe mutum ɗaya da raunata wasu biyu a kusa da garin Aljabur da ke kwarin Beka a wato a ƙasar ta Lebanon. Tun da farko dai Hezbollah ta ce ta kaddamar da hare-hare na jiragen sama marasa matuƙa da kuma harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila. Tun a makon da ya gabata aka yi yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta, to amma kuma dukkanin ɓangarorin biyu na zargin juna da saɓata. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kamfanin da ya kirkiro manhajar Chat GPT ya musanta zargin taka rawa a wani mummunan harin bindiga da aka kai a Amurka bayan da masu gabatar da kara a Florida suka fara gudanar da binciken miyagun laifuka kan kamfanin. Babban lauyan gwamnatin jihar James Uthema ya ce manhajar ta bayar da shawara ga mutumin da aka zarga da kisan mutum biyu a wata jami'a a shekarar da ta gabata. Mr. Othema ya ce idan da Chat GPT mutum ne, to da zai fuskanci tuhuma ta kisan kai. Kamfanin ya bayyana kisan a matsayin abin takaici da ban tausayi, amma ya ce fasaharsa ba ta sa aikata abubuwan da suka saba doka ko kuma masu illa. Wani sabon rahoto ya nuna cewa sojojin haya na Colombia da ke samun goyon bayan haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun taimaka wa dakarun ƙungiyar RSF ta Sudan sake kama birnin Alfashir na Sudan a shekarar da ta wuce. Babban mai binciken ya ce wannan ne bincike na farko da ya tabbatar da cewa haɗaɗɗiyar Daular Laraba tana da alaƙa da ƙungiyar ta RSF ba tare da wata tantama ba.
And says the data shows various connections to the UAE.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ta ce bayanai sun nuna alaƙa daban-daban da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ƙungiyar da ta yi binciken da Critical Insights Group ta ce haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sojojin na Colombia na da alhakin laifukan azabtarwa da dakarun RSF suka yi a lokacin sake ƙwace birnin, wanda yana ɗaya daga cikin mummunar ta'asa da aka yi a yaƙin basasar na Sudan.
Har kullum dai haɗaɗɗiyar daular Larabawa na musanta taimakawa ƙungiyar ko kuma dakarun na RSF. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Kamar yadda aka ji, wasu rahotanni na cewa dakarun Iran sun kai hari kan wani jirgin ruwan dakon kaya a yankin mashigar Hormuz. Kafar yada labaran harkokin labaran ruwan Birtaniya ta ce ta samu rahoton cewa jirgin dakon kayan da dakarun juyi jihali na Iran suka kai wa harin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Bayanai sun nuna cewar jirgin ruwan dakon kayan dai ya lalace sakamakon harin da dakarun Iran ɗin suka kai kansa, amma dukkan jami'ai da ma'aikatan da ke cikin jirgin suna nan cikin ƙoshin lafiya, sai dai har yanzu ba a iya kai ga tantance jirgin ruwan mallakin wace ƙasa ba ne. A wani labarin kuma, kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya rawaito cewar an halaka mutum guda tare da raunata wasu mutum biyu a wani hari da Isra'ila ta kai Bika da ke da nisan mil 25 kudu maso gabashin Beirut, babban birnin na Lebanon. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Lebanon ya ce Isra'ila ta kai harin ne da asubahin yau Laraba. Haka kuma ya ce dakarun Isra'ila na gyara tituna a yankin Wadi al-Salauki tare da rushe gidaje da shaguna Ait al-Shab, duk dai a kudancin Lebanon. Ko a jiya Talata sai da dakarun Isra'ila suka gargaɗi mazauna yankunan da su ƙauracewa biranen. Sai dai ko a daren jiya sai da mayaƙan Hezbollah suka harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila a wani mataki na karya yarjejeniyar zaman lafiya da dakarun Isra'ilan suka yi.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To yanzu kuma bari mu nufi jihar Jigawa a Najeriya, wadda ke wato arewa maso yammacin Najeriya, inda manoman alkama ke ci gaba da bayyana rashin jin daɗinsu akan rashin samun amfani mai yawa daga noman alkamar da suka yi. Manoman dai sun bayyana cewa matsaloli da dama, ciki har da matsalar iri da sauyin yanayi da tsadar man fetur, sun haddasa musu rashin samun riba mai yawa. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Bayanan da na tattaro daga wasu sassan jihar Jigawa na cewa manoman alkama da dama ne ke kokawa da rashin samun yabanya mai yawa daga noman da suka yi. Manoman sun ce irin da hukumomi suka ba su kuma suka ɗauki lokaci mai yawa suna amfani da shi ya ba da gudunmawa wajen rashin samun amfani mai yawa. Kamilu Mujtafa Ubayi wani manomi ne a ƙaramar hukumar Ringim, ya shaida min yadda noman alkamar ya kasance.
To gaskiya da shi muke ta amfani kamar na noma su, gaskiya kowace hekta ina samun buhu 25, 25, 30, har 30 ma da wani abu. To a bana gaskiya abin da na samu a duk hektoci biyun bai buhu 26 na samu gaba ki hektoci biyun ba. Wanda wannan ya samu asali ne abin da ni nake zargi ko kuma nake tunani daga yanayi da ya canja, inda bana ba a samu sanyi sosai ba, an samu iska sosai, sannan shi kan irin tunda mun yi amfani da shi, kamar irin ƙarfinsa ya fara raguwa. Sannan shi kan taki, gaskiya a bana ba mu samu dama mun yi amfani da taki mai tsada ba, saboda yanayin kasuwanni ko kuma yanayin taki ya yi tsada da yawa. Domin har ga Allah ita gwamnatin, tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin cikin jiha zuwa ƙaramar hukuma, ba su shiga cikin al'amuran manoma a wannan shekarar.
Shi kuwa Malam Bala Muhammad daga yankin Hadeja ya ce duk shekara yana noma hekta 4, amma a cewarsa bana abin da ya samu bai kai na sauran shekarun baya ba.
Bana noma dai an dai yi, amma dai magana ta gaskiya za mu iya cewa mun noma asara. Na farko amfanin gonar bai da daraja, ba a same shi ba kuma a gonar Allah ya ɗauki albarka. Sakamakon dai a abin da muka yin za a ga abin da muka noma ɗin a wai zancen ma riba ake ba, inda za a samu abin da aka yi ma ya dawo to da sauƙi. Amma magana ta Allah, an waye gari yau manomi in ya zo yi lissafi ya zauna ya ga abin da ya kai ya ga abin da ya samu a gona, sai dai ɗora hannunsa aka wasu ma dai a taƙaice yanzu haka irin wanda suka yi noma da bashi wasu ma sun fice sun bar garin iyayensu saboda sakamakon da inda aka tsinci kai dama kayan ara aka yi ko kuma hukuma ce ta ba da ko wani association ne ya ɗauka ya ba da ikarba aka yi aikin da zumar in sun fito, wato manufa in an yi harvesting za su biya su riƙe abin da Allah ya sa suka samu su koma aikin kafa ya rani. Da yau ga mun tsinci kanmu a cikin wani irin yanayi, kuma gwamnatin ta yi biris kamar ma ba talakawanta ba ne ko kuma su suka zaɓe ta suka yi aiki.
Amma kun sanar da hukumomi hal da kuka tsinci kan kuɗin misali?
Duk ba abin ba wanda ba tare muke faɗuwa da malaman gona muke tashi. Tunda ai da farko abin da ya fara faruwa a ibtila'i ne na kwari, su suka fara ba mu shawarar muna yin baron fisa idan mun yi bayi. Da haka kaga ko da yaushe muna tare da malaman gona.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar shugaban hukumar kula da harkokin noma na jihar Jigawa, Dr. Saifullahi Umar, Amma bai amsa kiran wayar da saƙon SMS da na aika masa ba, amma rahotanni sun ambato shi yana tabbatar da cewa irin alkamar da aka raba wa manoma kusan 50,000 a shekarar 2024 zuwa shekara ta 2025 bai bayar da yabanyar da ake buƙata ba. To sai dai bai yi wani ƙarin haske game da makomar waɗannan manoma da suka tafka hasara ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Babban Bankin Najeriya CBN da Hukumar Kula da Sadarwa ta ƙasar NCC sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar da za ta ƙarfafa dandalin biyan kuɗi ta intanet da kuma bunƙasa hanyoyin musayar bayanai tsakanin ɓangarorin biyu. Haka zalika sun kuma ƙaddamar da wani kwamitin haɗin gwiwa da zai taimaka wajen magance matsalar yin zamba ta hanyar amfani da layukan waya, wani abu da suka ce yana barazana ga yunƙurin gwamnati na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta intanet. A yayin da ɗalibai da dama suka koma makaranta domin karatu a zango na uku, ko yaya kasuwa ta kasancewa masu sayar da jakunkuna da kayayyakin karatu?
Sunana Abubakar Suleiman Muhammad. Kullum ana samun kaya latest. Ta wani ɓangaren yanzu yanayin kasuwan ne gaskiya ya canja, ba irin na da ba. Yanzu abubuwa sun yi tsada, amma alhamdulillah tunda kayan makaranta ne ana ƙoƙarin ana siyan sa haka.
Kamfanin samar da motoci na biyu mafi girma a Indiya, Mahindra and Mahindra, na duba yiwuwar bunƙasa ayyukansa na haɗa motoci a Afirka ta Kudu a yayin da yake ƙoƙarin amfani da damar da yake da shi na ƙaruwar buƙatar motoci masu sauƙin farashi da kuma bunƙasa gasa. Masu ruwa da tsaki a fannin masana'antar samar da motoci a ƙasar sun ce yunƙurin bunƙasa ayyukan kamfanin na nuna yadda kamfanin ke ƙara bunƙasa a kasuwar Afirka ta Kudun. Gwamnatin Trump ta soma tsara yadda za ta mayar da biliyoyin dalolin da ta karɓa a matsayin haraji, wanda Kotun Kolin Amurka ta soke a watan Fabrairu. Kamfanoni za su iya shigar da buƙatar su ta intanet kan a dawo musu da kuɗaɗensu waɗanda suka biya ƙarƙashin ƙarin harajin da Shugaba Trump ya yi. Kotun Harkokin Kasuwanci na Duniya ta Amurka ta umarci hukumar kwastam ta mayar da fiye da dala biliyan 160.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 17 a 'yan gora da ke jihar Katsina da kuma ɗan gora da ke jihar Kano, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.